Da yake abubuwansa. A tabbata za a ga sakayya ta biyo baya. Duk wannan mutane da suke yi ta'adi, kuma mutane waɗanda ya kamata su kare al'umma ba sa karewa. Kuma wannan shine zai sa da yawa wannan gwamnatin ma ta ci gaba da samun manya-manyan matsaloli da mu da ba a cikin gwamnati muke ba. Ba yadda za mu zauna da mutane muna kallon su azzalumai waɗanda suke kashe mutane ba haƙƙi, mutanen da suke ɗaukar abubuwa waɗanda suke na zalunta al'umma. Wannan ba a cikin tsarin jam'iyyar mu ta NNPP. Mai Allah ya yarda, magana ce ta lokaci, Allah zai kawo tsari wanda yake azzalumai Allah zai ɗora su a gidajen da ya dace.
To, kasancewar har yanzu jam'iyyar ku ba ta samu ta tafi kotu ba, ba ta bi sahun Labour Party da kuma PDP, wasu sun fara zargin kamar wannan tsohuwar magana da aka taɓa yi cewa idan ba ku ba sai, suna cewa kamar ko wataƙila kun gamsu tunda da ba samu nasara ba, Tinubu ya zo shi kenan kun gamsu.
Ai haka suka ta yi. Da suka ce sai Tinubu, suka dawo suka ce sai Labour, Labour ta ta buge-buge, aka zo aka ce Atiku zan janye masa, haka aka yi ta zagawa, waɗansu suna cewa a janye masa. Haka dai aka yi ta faɗa, ba inda ba a ce za mu janye mu bawa ba. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ne. Mu muna nan a cikin jam'iyyarmu kuma muna tafiya, kuma muna fatan Allah ya kai mu guri na alheri wanda yake za mu samu dama mu gyara Najeriya.
Bacin wannan, akwai kuma masu zargin cewa to ai wani dalili ma da suke ganin kamar ba ku je kotu ba shine ana ganin kun tallafa wuraren kacancana ƙuri'u ko har Bola Tinubu ya samu ya kai ga gaci, suna ganin to ai shi kenan magana ta kare, shi sa aka ji kun shiru.
Ai su suka kucincina mana ƙuri'a. Ai ƙuri'a mai suka kucincina. Su sun san ba su cancanta ba, sun san ba su dace ba da Najeriya da take irin ta yau, haka kurin suka tsaya dole sai sun ci zaɓe. To kuma gashi nan abin da Allah ya yi, musamman waɗanda suka yi ta ɗaukar matakai sai mun bar jam'iyyar da muke ciki mun zo mun yi wani abu. To gashi nan abin da Allah ya yi. Saboda haka ya kamata mai hankali ya zauna ya yi tunani, ya zauna ya yi nazari. Kuma muna ganin wannan jam'iyya tamu ta NNPP, duk da ba mu muka kafa gwamnati ba, amma kowa ya yarda cewar wannan jam'iyya ita ce jam'iyya ta yau, ita kuma ita ce jam'iyya ta gobe, musamman cikin yarda Allah.
To, Your Excellency, babban shugaban ƙasa ya yi kira ga 'yan adawa waɗanda suke takara da shi cewa su zo a haɗa hannu domin cicciɓa Najeriya. Idan aka yi muku tayin mukami a ɓangaren ku, za ku karɓa?
Wannan jam'iyya ce za ta duba. Ni ɗan takara ne kawai a cikin jam'iyya, duk da kuma dai ni ne leader. Amma dai mu abin da muka sani shine muna nan a cikin jam'iyyar mu ta NNPP, kuma in Allah ya yarda wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar da Najeriya, musamman 'yan arewa, suka yarda da ita. Kuma yanzu da muka samu waɗansu shekaru kimanin 4 na a zauna a yi nazari, na tabbata a kudun ma mutane yanzu za su ci gaba da gane cewa mu ne ya dace a ce ƙasar nan an bamu a wannan lokacin domin gyaranta.
To, ƙarshe, Your Excellency, idan da har za ka samu dama ku zauna da shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, idan aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu, da me kake so a ce ya fara a cikin matsalolin da kake ganin ya kamata a magance su a Najeriya?
Na farko dai zalunce-zalunce. Saboda ba ƙasar da za ta ci gaba da zalunci. Zalunci na farko a yi maganinsa. Abubuwan da suke faruwa a ma'aikatu, wuraren da suke faruwa, jami'an tsaro, abubuwan da suke faruwa wajen kotuna, abubuwan da suke faruwa a tsakanin ƙabilu da ƙabilu, tsakanin addini da addini. A samu a haɗa kan mutane tukuna. Mutane ma su yarda cewar a'a, wannan ƙasar tasu za ta kare musu haƙƙinsu. Yanzu mu misali da aka kashe mana mutane mutum 16 a guri ɗaya, babu gaira babu dalili, domin dai su kawai 'yan siyasa ne kuma 'yan jam'iyyar NNPP. Kaga an ɓata mana rai. Haka 'ya'yansu da jikokinsu, haka iyalinsu, haka mutanen ƙwarai da suka ji labari cewar gashi. Domin duk wannan abubuwan da ake ta faruwa, kar fa ka ɗauka wai ka je ka kashe wane ko ka kashe wance shikenan an gama. Ai duk wannan su bandits nan da kake ji wanda suka shiga daji, Har su wannan bandits ɗin ma da suke government houses, ai dai sakamakon rashin adalci ne da aka yi shi a baya Allah yake haifar da abubuwa ga su nan iri-iri. Saboda haka idan shugaba bai tsaya ya zo ya kawo gyara a zamantakewa na al'umma ba, ka ƙyale azzalumai suna ta yawo, dan kai gwamna ne kai, dan kai wani ɗan majalisa ne kai, wasu na gani ba wanda taɓa yin ɗan majalisa sai su, ko ba wanda taɓa yin gwamna sai su. Gashi suna ta kwasa kayan mutane, suna ta zaluntar mutane, sun kashe ilimin matasanmu, sun kashe sana'o'i, mata sun shiga rigima da sauransu. Duk ba wanda ya damu. Sai a wayi gari an kashe mutum 16 kamar namun nan, wani garin ma sai ka ji an je an kashe mutum 50, 70, ba ruwansu. Ba ne dame su, kawai za su samu kujera. Yanzu aikin kujera ya taso, ai gashi nan sun fito da kuɗi. Amma wani aiki za a yi na a ba mutane ruwa, ko a ba da lafiya, ko a tafi ƙasa kai su yara makarantu jami'o'i a Najeriya da ƙasashen waje, ba su da koko ba su sun kwabo. Amma idan zaɓe ne ya taso, za ka rinka ganin naira tana fitowa tsohuwa da sabuwa, za ka rinka ganin daloli suna yawo, za ka rinka ganin suna kaiwa da kawowa, a kashe kuɗi, a ɗebo 'yan daba wanda za su sassari mutane. Wannan shi muke so duk wani shugaban ƙasa na arziki idan ya zo ya yi. Haka muka yi a Kano shekara hudun nan ta fari da shekara ta huɗu ta biyu. Ban bari ba sai da muka ga gabaki ɗaya babu wani ɗan daba wanda muka gada a jihar Kano, kuma da babu ba mu da su. Aka sa su akan hanyoyi na arziki, aka kai su makarantu na ƙwaya wanda ake warkar da mutum. Muka hana shigo da ƙwaya, muka hana sai da ƙwaya, muka tabbatar yaran mu an ba su aikin yi. Haka muka fita muka bar Kano shekara ta 2015. Amma yanzu gashi nan ba a taɓa yin dabanci, tunda mu a gurin mu shi kansa gwamnan ɗan daba ne, tunda halinsa, halin ka dama ai zaka gan shi ne a gurin mutanen da kake mu'amala da shi. Duk wa'annan abubuwa ne wanda Allah ya taimake mu.
Amma Your Excellency, kamar gwamna Ganduje da kuke zargin wannan abin da kuke faɗa masa, wasu suna cewa to ai ɗalibin ku ne, ya za ku gaya masa wannan kalma?
Wannan ɗalibin banza ne, bai koyi komai ba, ba abin da ya iya ba, abin da ya koya. Dama dai Allah ne ya kawo kaddara ake tare da shi, kuma Allah ya ba shi wata irin zuciya ta abin da yake zuciyarsa daban, abin da yake faɗa da baki daban. Duk da na san dama ba mutumin kirki ba ne, amma ban taɓa zaton lalacewar ta kai inda muka ganta a halin yanzu ba.
To a ƙarshe, Your Excellency, ya kuke kallon irin mutanen da bayan da kuka ci gwamna a jihar Kano suke dawo jam'iyyar ku, kamar irin mawaƙi Naburaska da sauransu?
Ai, dama can mutanenmu ne ai. Shi ma namu ne, amma fitsari kafarsa yi. Waɗansu da yawa irin su Naburaskan da sauransu, waɗansu ka san yadda suke, suna so gwamnati su samu taimako. Wasu ma mu muka ce ku je ku bi su, domin muka kafa gwamnatin ko ba kuɗin gidansu ba ne, gidansu ba kawai kawai haka suka fito ba, kawai ban da talauci suka zo suka samu wannan dama. Saboda haka muka ce ku bi su, ku je ku tafi, ku je ku yi ta yi. Da yawa sun dawo, da yawa kuma za su dawo. Kuma in Allah da wanda suka dawo da kyakkyawan niyya za mu riƙe su yadda yake za a ci gaba da aiki. Dama duk magana ɗaya ne. Wane ne sabo a Government House a halin yanzu? Dama namu ne suke zaton kujerar ce, in sun ci mulki da yake kujera ce kawai shikenan za ka iya murƙushe komai, za ka murƙushe kowa. Kar ka manta wancan lokacin shekara ta 2015 zuwa da 19, shekara ta uku da rabi sun hana ni zuwa Kano, sun haɗa da 'yan sanda da jami'an tsaro, musamman 'yan SSS da suka haɗa baki wanda yake a Kano suka zama kamar ɓangare ne nasu na Gandujiya. Wannan duka su suka jawo aka ta samun matsaloli. Amma dai yayin da ni zuwa Kano, tunda na san ni ba kowa ne wa laifi ba, sannan suke cewa kan je ɗin dariya nake musu, domin na san duk sanda ne niyyar zuwa Kano ce min daɗi in je jihar Kano zan je, domin da Kano da Abuja duk Najeriya ne, ba wani wanda yake bi na bashi, ni ma ko ba na bin kowa bashi. Saboda haka sai da ne shekara uku da rabi suna ta ihu a waje. Ranar je a wannan wata 6 muka yi tsari muka zubar da su, domin dama sun tsani mutane, mutane kuma sun tsane su. Yanzu wannan fashe-fashen akwatuna da suka yi da wani overvoting da suka yi, duk akwatunan mu ne ai. Ai duk su suka je suka shirya, sun san zaɓe tsakani da Allah jihar Kano ba su zaɓe su ba, kuma in Allah da har abada hayata hayata da su ce za a zaɓe su a jihar Kano. Wannan shine ya sa suka shirya suka kawo 'yan daba, kowa ya gansu a jihar Kano. Wanda ma ba su gani ba su 'yan Kano ba sun gani a social media da sauran gurare, inda suka ringa yawo suna fasa akwatuna, suna tura mutane marasa daraja, marasa mutunci, wanda inda a wata ƙasa ce duk wa'annan mutane sai an sa hotunansu A gurare na mutane marasa daraja da a rinka zuwa a gansu. Amma dai alhamdulillahi, ba abin za mu ce da mutanen jihar Kano sai godiya. Shekara ta 2019 ba su zaɓe shi ba, haka aka zo gwamnatoci musamman na ƙasa suka zo suka ɗora shi akan mutanen jihar Kano. Haka kuma yanzu gashi Allah ya taimake mu, duk wani fashe-fashen akwati sun yi, duk wani tsari na overvoting, su ƙara ƙuri'a saboda a zo a yi inconclusive, duk sun yi. Amma duk da aka zo aka ɗora ta akan sikeli, ƙuri'a mu duk ta wuce wannan. Saboda haka mutanen Kano muna gode musu. Sun bi hanyoyi da yawa, musamman ma hana mutane zaɓe, sai a zo a kawo kayan aiki a latti, ko kuma su zo su tada rigima a ce ba za a yi zaɓen ba sai wajen azahar a fara, ɗan lokaci kaɗan a ce an gama. Duk inda muke da ƙarfi suke ganin muna da ƙarfi, duk abubuwan da suka ga suka kenan. Amma zaton su ne inda wani guri muna da ƙarfi, wani guri ba mu da ƙarfi. Duk jihar Kano babu wata local government, babu wata ward, babu wani akwati da babu da ƙarfi. Kuma free and fair zaɓe in za a yi tsakani da Allah, in za a yi sau 1000, to wannan tsarin namu shi zai kai ga nasara. Saboda haka mun gode wa Allah, kuma mun ba waɗanda suka karɓi wannan dama, mun ja kunnen su da su tsaya su jajirce. Inda muka tsaya mu ware Kano, mu ba ta ƙarfi, a yi aikin da ya kamata. Kuma shi sa muke kira ga kowa da kowa da ya zo ya ba da haɗin kai. Kuma alhamdulillahi mun ga yadda mutane suka yi ɓangare-ɓangare duk da zaluncin da.